Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan karanto muku shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribing, ya sharing, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. To, da farko za mu fara da jaridar Coin Telegraph, inda suka kawo labarin cewa wannan network ɗin mai suna Poly Network, wato bayan wannan hacking ɗin da aka yi na wannan network ɗin, wadda kusan ya shafi kusan crypto asset sama da 57 daga chain daban-daban, wadda hakan ya jawo ɗimbin asara. Bayan wannan wato matsalan da aka samu, su wannan network ɗin wato sun buƙaci users nasu su yi withdraw na fund nasu da wuri-wuri, wato immediately, wato su yi withdrawal na kuɗaɗensu sakamakon gudun wato asara, wadda kusan wannan hacking ɗin ya jawo asara mai ɗimbin yawa, wadda kusan an yi asaran miliyoyin daloli, wadda kusan kullum wato maganganun da ake na cewa kusan Web3 ya zama wato safe haven na wato hackers da kuma madamfara, wadda kusan kullum ana ta ƙoƙarin magance al'amuran, wadda kusan wannan babban wato abun wannan ne a cikin kasuwar. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa report na CoinShares yana nuna cewa har yanzu fa traders sun fi son Bitcoins fiye da sauran altcoins, wadda kusan hakan yake nuna cewa har yanzu fa Bitcoins shine jagora a cikin kasuwar. Sai kuma nan inda Cryptopolitan ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wato wannan garin na Jinan da ke ƙasar China yanzu wato suna karɓan digital yuan a matsayin wato kuɗin mota na wato zirga-zirga a cikin garin, wadda wannan babban nasara ne wato ga harkar Central Bank of Digital Currency da ma cryptocurrency baki ɗaya. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato masu ba da bashi na ƙasar China wato fa har yanzu wato sun sake zabtare wato deposit rate na dala, sakamakon wato ƙoƙari na farfaɗo da tattalin arziki da bunƙasa al'amura na kuɗaɗensu na gida da suke yi na yuan, wadda kusan wato kuɗin yuan a wannan satin kusan ya yi faɗuwar da kusan ya jima bai faɗi ba. Sakamakon haka suke ta ƙoƙari na farfaɗo da al'amura na kuɗaɗen nasu, wadda wannan shine ya jawo suka wato rage wato deposit rate na shi dala ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato fa a wannan wato rabin shekarar nan da muka wuce na first quarter da second quarter, an yi asara na wato dala miliyan 655 da ɗigo wato 0.61, wadda hakan wato an rasa su ne ta hanyar hacking da kuma scamming da kuma rug pulls, wadda kusan wannan Web3 a wadda wannan an yi asaransu ne a Web3 a wannan shekarar ta 2023, a cewar wannan kamfanin na security mai suna Beosin, wadda kusan hakan ya jawo cewa kusan wato dai an yi nasara na recovery na dala miliyan 215 daga ciki, wadda wasu kuma daga ciki hackers ɗin ne suka maido da shi, wadda wannan adadin bai wuce 45% na wato abin da aka sata ɗin ba. Wadda kusan dai babban daga ciki wanda aka yi hacking ɗin shine na wato Ela Finance, wadda shi a lokaci ɗaya kusan aka yi wato hacking na dala miliyan 197, wadda wannan shine maganan da nake gaya a ɗazu na maganar cewa kusan Web3 ya zama wato safe haven na madamfara da macuta, wadda kusan wannan ya kamata a magance shi a cikin kasuwar don gujewa matsaloli da suke tunkarowa. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan coins na ADA Cardano da Polygon Matic, wato fa duk da wannan maganan da ake na cewa Revolut za su yi delisting na wannan coins ɗin, wato bai taɓa coins ɗin ba kwata-kwata, illa ma wato farashin coins ɗin ya ci gaba da tashi, bai maida su baya ɗin ba. Sai kuma nan inda Crypto Potato ɗin da suka daɗa kawo labarin cewa Wannan coins ɗin, wato bitcoins fa, a wannan shekarar ya jera wato kwata-kwata guda biyu, wato first quarter da second quarter, a cikin wato green, wato yana ba da riba, wadda kusan wannan shine first time tun 2021, wadda kusan da ya kai all time high, kusan aka shiga bear a 2022, kusan wato bai jera wato kwata guda biyu wadda ya ba da riba ba irin wannan kwata ɗin da muka bari na first quarter da second quarter na wannan shekara, wadda hakan yake ƙarawa wato manya da traders hoping na cewa kasuwar za ta warware nan ba da jimawa ba. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato financial regulators na ƙasar Ingila sun bayyana cewa wato kamfanonuwa na crypto dole ne su shirya bin wato dokoki da tsare-tsare da su wannan hukumar suka wato kafa, wato hukumar nan ta Financial and Conduct Authority. Wato dole ne su wato kamfanoni na crypto su bi wannan wato dokokin na ita ƙasar ta Ingila, wato kafin nan da 8 ga watan Oktoba na 2023 ɗin nan. Sai kuma nan inda Decrypt Media ɗin da suka sake zayyano labarin cewa wannan coins na Aptos ya tashi ya ba da riba da 10% dare ɗaya sakamakon wato trading volume na South Korea da ya ƙaru, wadda kusan wannan coins na Aptos ya samu karɓuwa ba laifi. Sai kuma nan inda The Crypto Basic suka kawo labarin cewa wato yanzu Shiba Inu yana daga cikin top 4 na wato asset wadda suka fi trending a Coin Market Cap, wadda hakan yake nuna cewa wato yanzu mutane suna son coins ɗin nan sosai sosai, kuma wato traders da investors suna sha'awan wannan coins ɗin, wadda kusan yana daga cikin abin da yake ƙara bunƙasa wannan coins ɗin. Akwai wato irin wato abin da ya shafi wato irin payment, karɓan shi da ake a matsayin payment da sauransu, wadda hakan yakan ƙara wato bunƙasa darajansa da kuma sanuwansa a duniya. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin mai suna wato Bone na Shiba Inu wato ya tashi, wato Shiba Bone kenan, ya tashi ya ba da riba da 16%, wadda kusan ko Ethereum da kuma babba jagaba Bitcoins kusan ba su ba da riba da 16% ba a cikin 'yan ƙanƙanin wato lokutan nan, wadda shi kuma wannan coins ɗin ya ba da riba sakamakon wato wannan bayani na Shibarium na launching nasu nan da suke ta yi, wadda hakan ne ya jawo shi wato wannan coins ɗin ya motsa. Sai kuma nan inda The Crypto Basic ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wani babban whales na Shiba Inu ya kwashi wato Shiba Inu wadda ya kai ƙwaya biliyan 152, wadda yanzu yake holding na wato 5.9 trillion Shiba Inu, wato Shiba Inu wato tiriliyan 5 da biliyan 9, wadda wannan lalle babban lalle wannan whale ɗin babban whale ne, kuma lalle ya tara wato Shiba Inu a jakar tasa, illa kawai jira yake kasuwa ta motsa ɗin. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka daɗa kawo labarin cewa wato Ripple Labs sun wato haɗa kai da Simple Swap, wato don ƙoƙari wato wadda hakan wannan haɗin kan nasu zai jawo wato irin sauri na swapping a cikin wannan wallet ɗin ta Ripple mai suna Zoom Wallet, wadda wannan babban nasara ne da kuma bunƙasa al'amura na su Ripple ɗin. Sai kuma nan inda Uda Today suka kawo labarin cewa wato a cewar wani babban analyst ya bayyana cewa shi fa yanzu kawai bitcoins ma kawai ya wato bull run, yana ganin cewa kawai bull run ya riga ma da ya fara, a cewar wani analyst, wadda sakamakon ɗan motsin nan da bitcoins yake, yana ganin cewa bitcoins ya gama ɗamewa, illa kawai ya harba ya tashi ya ba da riba, wannan shine ya rage. Wadda wannan analyst ɗin ba shi ɗaya ya yi wannan hasashen ba, akwai wasu manyan analyst da dama wadda suke ganin cewa kasuwar fa tana gab da juyawa sakamakon labarai masu ɗan daɗi da suke fitowa a kasuwar. Sai kuma nan inda Uda Today suka kawo labarin cewa wannan babban trader mai suna Peter Brandt wato ya fito ya ba da amsa dangane da irin tambayoyi da mutane suke yawan yi da kuma shakka dangane da wato bitcoins, wato magana dai ta karɓan bitcoins a matsayin currency, inda shi dai wannan trader ya bayyana cewa ya yi ikirarin cewa shi har yanzu wato fa yana ganin bitcoins ba zai iya replacing na US dollar ba, wato dalar Amerika yana ganin ba zai iya yin replacing nata ba, illa dai kawai zai samu karɓuwa na hada-hada da al'amura, amma ba wai a matsayin kuɗi kamar yadda dala ɗin take ba. Sai kuma nan inda Alex ya ɗan yi ƙarin haske a kai. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa sakamakon ɗan motsawan da farashin Shiba Inu ya yi, ya ɗan ba da riba, wato burning rate nashi ya tashi da wato 550% wadda suka yi ta babbake coins a ɗan 24 hours ɗin nan da ya gabata. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan shahararren mawaƙin na ƙasar Canada mai suna Justin Bieber kusan ya yi asara na 1.2 million a NFT investing, wato a wata NFT da suka yi mai suna Justin Bieber, wadda kusan wannan ya jawo musu asara a shi wannan NFT ɗin, wadda yanzu ya yi asara na kusan 1.2 million dala a shi NFT ɗin. To, a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya share, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.